Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Sani yake gabatarwa. Ala kulli halin, wannan shirin yakan ja hankali musamman mutanen da suke ainihin ƙasashen ƙetare, sukan yawan tutturo mana tambayoyi ta comment section da kuma ainihin bayanai irin abin da yake damun su da kuma tafukan hannu da suke turowa, suke tunanin a taimaka a duba musu dangane da menene ainihin matsalar su da kuma gari ya kamata su zauna don su yi kasuwanci, wani irin kasuwa ya kamata su yi. A akaramakallahu, yau wata baiwa Allah ta turo hannunta dangane da ɗan duba mata, to me za a ce a kanta?
Bismillahirrahmanirrahim. Mai wannan hannu ai namiji ne.
Na'am.
Eh, namiji ne.
Na'am.
Shi dai yanzu fama yake da yawan tunani.
Subhanallah.
Eh, nazari da nazarce akan harkokin rayuwarsa.
Na'am.
Da kuma batu na aure da harkokin kuɗi. Yana kwaɗayi akan ƙarin harkokin kuɗi. Ma'ana dai rashin kuɗi da matsalolin kuɗi ya jefa shi cikin tunani.
Na'am.
Eh, to wai muna ba shi shawara da ya rage yawan tunani saboda irin wannan tunanin yana da illa.
Na'am.
Sannan akwai kes na hukuma da zai taso ko zuwa wajen 'yan sanda.
Allah kiyaye.
Eh, wanda Allah ya kyauta ko su kai ko a kai nasu.
Na'am.
Sannan zai hulɗa da Fadima da Aisha. Sannan akwai wani abu da zai saya na zamani ya ba mata ko budurwa.
Na'am.
Eh, imma waya ko kuma wani dai abu wanda yake na zamani wanda zai saya. Kuma lallai muna ba shi shawara da ya buɗe asusu na banki.
Na'am.
In dai ya buɗe asusu na banki ya fara tattali, kamar misali ya samu ₦10,000.
Na'am.
Sai ya ware 3,000 ko 5,000 ya ɓoye ya kashe sauran.
Na'am.
To in dai zai ɗauki rayuwarsa a tsari, idan wani abu ya taso muhimmi ko zai sayi wani kaddara ya je ya cire. To ba wuyan ya yi kuɗi a kaddaransa. Yanzu haka ma gyaran account ɗin yake shiri ne.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma akwai abin da zai ta tsoro amma Allah zai kiyaye. Kuma abubuwa dai sun rikice, kuma yana nuna cewa wannan jinin malamai ne.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice.
Na'am. To masha Allah, akarmakallahu, ɓangaren aure kuma da suke mutane suke tambaya, akwai wanda yake tambaya akan cewa auren Idris da Zainab, ya wannan aure zai kasance?
To alhamdulillahi, shi dai wannan aure na Idris da Zainab da Allah ya sa ba a yi ba.
Na'am.
Za mu iya cewa a haƙura.
Na'am.
Saboda aure ne wanda yake da farko dai auren gidan biyan ne. Ai auren gidan tara ne.
Na'am.
Auren Idris da Zainab auren gidan tara ne.
Na'am.
Lallai kam. Kuma a taran ma yana jin sa na hisi ne. Eh, ba mai ƙarfin ba ne gaskiya.
Na'am.
Eh, sai dai digiri ɗinsa ne yake da kyau. Ga masu rabo, musamman idan yana da santa ga matan ƙila ya dogon tafiya.
Na'am.
Ya je nema ba yanda take, mai yiwuwa abubuwa sa iya warware masa.
Na'am.
Eh, mai yiwuwa.
Na'am.
Sannan kuma idan har da yiwuwan zai iya barta ta dinga zuwa inda take so yawo. Kaga wannan ai akwai matsala a ciki.
Akwai matsala.
Eh, to kaga dai kuma idan Allah bai ƙaddarci cewa wannan digiri na da ke cikin lambar auren na taran ya yi silan kawo wasu arzikai ba.
Na'am.
To fa za auren zai kasance mai tsananin farin ƙafa ne.
Subhanallah.
Eh, irin wanda za ka ga mutum ya yi mugun talaucewa ya shiga tara.
Lallai kam.
Yawwa.
Subhanallah.
Sai dai idan burjinsa nari ne ko hawa'i shi ne zai ma ɗan samu sauƙi.
Na'am.
Amma idan burjinsa turabi ne ko ma'i, to sai ya fi shan wahala fiye da inda ake zato.
Na'am.
A taƙaice dai idan ba a riga an yi auren ba ko ma ya yake, duk da na cewa mun kawo kamar wasu mafita.
Na'am.
To in ba a riga an yi ba, in ba ya zama dole ba, da an haƙura.
Subhanallah.
To idan kuma ya zama dole, ga irin sharuɗan auren.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Masha Allah, akaramakallahu, muna cikin magana na shiga rana burjin Jauza'a dangane da inda ake wa masu burjin hawa'i a bayani dangane da ɗabi'unsu da kuma ainihin a irin kalolinsu. Sai mu tashi daga inda muka tsaya. Akaramakallahu, bismillah.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim.
Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassul ayati liqaumin ya'lamun. A baya mun tashi a kaddara, mun tsaya a kaddarar rayuwar masu burjin Jauza'a. Aƙalla wannan shine zaman mu na 11 akan wannan karatu na daga shiga rana burjin Jauza'a zuwa bayanin masu burjin Jauza'a.
Na'am.
To in Allah ya yarda yau za mu tashi a cikin ci gaba da kaddarar rayuwar masu wannan burji na Jauza'a, mazansu da matansu. To za mu tashi a kaddarar rayuwarsu. Masu burjin Jauza'a maza za mu fara da su. Za mu fara da gidan tsoronsu da kuma mutuwansu. Suna kan burjin Jadayu, ana jiye musu tsoron mutuwa a lokacin da suke kwanaki 67 a duniya.
Na'am.
Idan suka kai kwanaki 80, to lallai ana sa rai za su yi tsawon rai, za su yi tsawon rai.
Na'am.
In dai suka kai kwana 80 a duniya, ba su bar duniya ba, to za su yi tsawon rai lokacin da suke jarirai.
Ikon Allah.
To sai ɓangaren mata, su kuma gidan tafiye-tafiyensu suna kan burjin Dalwu, za su samu alkhairi a tafiye-tafiye. Tafiyar ruwa ta fi musu alkhairi, sannan kuma ba za su je, wato sannan kuma za su je aikin hajji. Ko lalle za su je aikin hajji insha Allah, ko kuma su yi umara.
Na'am.
Za su haɗu da wani mutum wanda za su samu dukiya a hannunsa sosai.
Na'am.
Su a ƙaddaran sukan ci dukiyan wani namiji.
Na'am.
Sosai. Sai ƙaddaran maza kashi na gidan tafiyansu suna kan burjin Dalwu, za su samu alkhairi idan suna yawan tafiye-tafiye.
Ikon Allah. Na'am.
Tafiya ta fi musu alkhairi da maraice, ma'ana yamma kenan a ranar Asabar. Tafiyar ruwa ta fi musu alkhairi, za su samu alkhairi wajen wani maɗaukakin mutum.
Na'am.
Har sai alkhairin ya musu yawa.
Allahu akbar.
Har sai alkhairin ya musu yawa sun ji sun gaji. Sannan kuma kar ku manta za ku iya tuntuɓar mu. Akwai wannan rana da muke gaya muku za ta zo a cikin kwana biyun nan, daga kwana biyun nan da muke tunkara, wanda yake idan mutum ya mun fidda mutum sa'an lokacin ya fara wata ƙulla wata sabga ta kasuwanci ko ta ci gaban rayuwarsa, za ta zama masalan ɗaukaka.
Na'am.
Kuma rana makamancin wannan ba za ta sake je zagayowa ba mai falala irin wannan Litinin, wanda take mai falala irin wannan, to sai nan da kwana 12, ai wannan sai nan da shekara 12.
Na'am.
Insha Allah.
Ikon Allah.
Sannan kuma ɓangaren mata, za mu je gidan mulkinsu da ɗaukakansu.
Na'am.
Suna kan burjin Hutu, za su samu rabo mai yawa gun masu faɗa a ji. Irin manyan gari, manyan za su irin manyan gari za su girmama su kuma.
Na'am.
Wasu manyan kuma za su wato za su ja ragamarsu zuwa samun nasara a rayuwarsu.
Na'am.
Za su zama musu samun nasara. Ana jiye musu tsoron mace wankan tarwaɗa, ma'ana wankan darza.
Na'am.
Za ta yi musu sihiri domin ta raba su da wannan nasarar da suka samu.
Na'am.
A rayuwarsu. Sai ɓangaren maza, za mu je gidan izzarsu da mulkinsu, suna kan burjin Hutu.
Na'am.
Suna da rabo a gun manyan maɗaukakan mutane.
Na'am.
Za su samu ɗaukaka ta hanyar wani mutum. Lalle kam. Wannan kuma idan saboda ɗaukakan ma za ta musu yawa. Idan su so ma har rabuwa da mutum za su yi. Ka san akwai wanda daɗi zai masa yawa.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ga yana ga gara ma shi ma ya ware
Shi ma ya zama saura, ƙwarai fa.
Yawwa, to irin wannan.
Subhanallah.
Ko kuma daɗi ya masa yawa, in mara in abin ya zo masa da rashin hankali, sai ya kawo sallan da za a rabu.
Subhanallah.
Allah ya kyauta.
Amin. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah, a masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun ji yadda malam da ya yi bayani dangane da wata rana da ainihin ya hango mana cewa wannan rana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka ɗaura wani ɗan ba na wani kasuwancin ka, to kuma alhamdulillah abubuwa su tafi yadda ake so. Kuma wannan rana idan ta wuce ba ta sake zagayowa ba sai bayan shekara 12. Don haka za ku iya tuntuɓar malam don gaya muku wannan wace rana ce da kuma fitar muku irin abin da ya kamata ku yi a wannan ranar don samun tagomashin wannan arziki da Allah zai saukar.
Abubakar Hussein Arama nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.